Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda Umar yake cewa Zira ta kwantar da hankalinta. Shi ya ɗauki nauyin zai je ya samu Kawu Salim ya mai bayani akan magana aurensu. Sai Zira ta kalli Umar ta ce, "Da gaske kake?" Ya ce, "Haƙiƙa na tabbata, na miki alƙawari. Kuma wannan nauyi ne da ya rataya a kaina." Suna zaune sai ga Asiya nan ta taho da gudu ta yi wa Umar magana, ta ce an gama abinci har da dankali idan kana so. Ya ce, "Ke kina son dankali ne?" Ta ce, "Ina matuƙar son shi. Mama da baba can suna can su ma kan teburi, za mu an ce na zo na kira ku mu zo mu ci abinci." Umar ya ce, "Ta shi kenan, mu je." Suka tashi suka shiga cikin gida. A ɗaya ɓangaren kuma, Saba da ita da Kawu Salim suna zaune a cikin ofishin Mehtab. Sai Kawu Salim ya ce, "'Yata, ba ni labari mana." Sai ta ce, "Kamar wane iri?" Ya ce, "Yadda rayuwarki take." Ta ce, "Eh, ina nan ina zaune lafiya, amma mama da baba." Sai ya ce, "Na samu labari akan hatsarin mahaifiyarki da mahaifinki, kuma ina musu fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu." Saba ta ce, "Amin Kawu Salim, amin amin, na gode sosai." Sai Kawu Salim ya ce, "Lokacin da kika zo nan ban gane ki ba, kuma ban gane muryarki ba." Ta ce, "Haba Kawu Salim, ko da a ce kai baka gane ba ni ba, ni ya za a yi a ce ban gane ka ba? Ni da kullum in za mu je makaranta sai mun biyo ta gurin aikinka ka ba mu alewa kuma ka ba mu kuɗin makaranta." Kawu Salim ya ce, "Haka ne." Ta ce, "Ina Zera kuwa? Zera mutuniyar kirki da ita da Yasmin." Ya ce, "Yasmin tana makaranta, ita kuma ƙawar Zera tana Amerika." Amma ita Zera ta ce, "Na sani Zera ba za ta taɓa rabuwa da kai ba, tana matuƙar son ka sosai." Ya ce, "Haka ne, shikenan, na gode." Umar da shi da Zera da sauran 'yan gida suna zaune a cikin falo suna cin abinci. Sai Asiya ta ce ita ta ƙoshi. Sai Jibril ta ce, "Shikenan, zo mu je 'yata na wanke miki hannunki." Suka tashi suka shiga cikin gida. Sai Aisha ta ce wa Umar, "Yaya hutunku ya kasance? Gaskiya kun jima sosai." Umar ya ce, "Gaskiya ne, mun ji daɗin hakan sosai. Amma yaushe za mu ƙara komawa wani? Ina so idan za a koma mu koma tare." Umar ya ce, "Nan kusa?" Sai Aisha ta ce, "Eh, me zai hana, ko ya yi wuri ne?" Ta ce, "Gaskiya dai to ina tunanin nema gaskiya dai ya yi wuri. Amma ba za mu ɗau lokaci nan gaba ba kafin mu ƙara shirya wata." Umar ya ce, "To shikenan, ba matsala." Sai ya kalli Zera ya ce, "Na san ita ma za ta yi farin ciki da haka." Zera dai kawai girgida kai ta yi, ba ta ce komai ba. Zera tana zaune a cikin ɗaki tana waya da Yasmin. Sai ga Umar ya shigo cikin ɗakin ya ce, "Da wa kike waya?" Ta ce, "Da Yasmin nake waya. Ta yi ƙorafi ne akan abin da aka tura mata baya isarta." Ya ce, "Eh, dama na faɗa miki za mu buɗe mata akawunt a ƙarƙashin kamfaninmu, kika ce ba haka ba." Ta ce, "Ai ba ni ce ban yadda ba, babana ne ba zai yarda da haka ba. Kuma in ya gano haka gaskiya to da matsala." Ya ce, "To shikenan, za mu duba mu ga abin da ya dace. Kuma sannan gobe insha Allah zan je domin na ga mahaifinki." Ta ce, "Ta shikenan." Saba tana zaune a cikin ɗaki ta liƙa wata taswira a jikin bango. Ta ce, "Ina ya kamata na je? Kosovo, Bulgaria, kamata dai a ce yanzu haka ina Romania."
Amma shi kenan, nan da lokaci kaɗan zan ƙarasa can. Ba daɗewa zan yi a nan ba. Tana ta farin ciki. Sai ta sauko ta ɗauko wata jan wallet ta buɗe da kuɗi da yawa a ciki. Ta je za ta saka wallet ɗin a cikin loka, sai ta ce kai a'a, sai ta fasa. Sai ta zo ta ɗaga gefen gado ta saka, sannan ta ƙara ɗauko wata ƙaramar jaka. Ta ce wannan kuma ina ya kamata na sa? Ta ce a'a, wannan kuma tana tare da ni har abada. Sannan ta ɗauko hotonta da ita da mahaifanta. Kamar ta yi kuka abar tausayi, ta je ta kwanta, ta kashe fitila, ta rungume hoton nan tana ta kallonsa. Umar yana cikin ɗaki yana gyara gado, sai ga Zira ta fito daga cikin banɗaki. Sai ce na gama kammala komai. Ta ce shikenan, sannunka da aiki. Sannan shi ma ya shiga cikin banɗakin. Zira ta ɗauko glass ɗin ruwa tana zuba a cikin kofi ta ajiye a kusa da gadon Umar. Sannan ta zuba wani ta ɗauka tana sha. Tana cikin sha kawai sai ta kula da hannunta babu zobe, ta ce kai, a ina na yadda shi? Ta ce ko dai a wajen Dina jiya na yadda shi wani ya gani. Ta zo tana ta duba duba, ta duba nan ta duba can. Kawai sai Umar ya fito ya ganta tana ta bincike bincike. Sai ce mata me yake faruwa? Ta ce na tana ina, ta ce kawai dai ta ce mai na duba hannuna ne ban ga zoben nan ba, kuma ni ban san a inda na yadda shi ba. Sai ya ce shi kenan. Sai sa hannun shi a aljihu ya ɗauko zoben ya ce kin manta shi ne a cikin banɗaki. Ta ce wallahi ban ma san a can na manta, a can na bar shi ba. Umar ya karɓi hannunta ya saka mata zoben nan a hannunta da kansa. Washe gari safiya ta yi, gari ya waye. Umar ya tashi har ya shirya shi ya ce Zira. Zira kuma tana magagin bacci ta ce mm. Ya ce na tafi. Ta ce mhm. Ce zan je na yi magana da kawu Salim. Ta ce mhm, a dawo lafiya. Sai ya buɗe ƙofa ya fita. Yana rufe ƙofar kawai sai ta ji ƙarar rufe ƙofar nan. Sai ta farka ta ce kai, a gaske ne fa ba mafarki nake ba. Kawai ta tashi da sauri, a garin buɗe ƙofa ta yi tuntuɓe ta buge a ƙafarta. Ta fito da gudu ta ce Umar wait wait wait. Umar ya tsaya, tana zuwa ta ce mai gaskiya kar ka je. Ya ce me yasa kuma mun yi da ke tun jiya? Yau zan je domin mu magana da shi. Sai ta ce a'a gaskiya kar ka je. Ta ce to menene dalili? Ta ce gaskiya ya kamata a ce ni zan fara yi mai maganan nan, ba wai ya ji daga gare ka ba, saboda in har ka faɗa mai zai tambaye ni haka ne, ni kuma zan ce mai eh. Kaga kenan zai ɗauke ni a matsayin maƙaryaciya har abada. Ya ce to shi kenan yadda kike so, amma yanzu mu koma ciki. Suka koma cikin gidan. Aisha tana zaune a cikin ɗaki tana ta tunane-tunane. Sai ta ce wa Nihat, har yanzu mamata bata sake kira ba, ina nan ina ta tunaninta. Kamar ta yi kuka abar tausayi. Sai Nihat ya ce haba, bai kamata a ce irin wannan fuska a ɗaure ga kyakkyawan matata ta kasance a haka ba. Ya ce ba na hannunki, ya miƙe da ita tsaye. Bai bar wajen ba sai da ya tabbatar ya sa ta farin ciki sannan ya fita. Umaru sun dawo cikin ɗaki da shi da Zera. Ta ce kawai ni na yanke cewa ni zan je na same shi na masa magana kafin kai. Umar ya ce ta shi kenan, yanzu to ki shirya mu je sai na ajiye ki a can. Ta ce tun yanzu? Ya ce to me za mu tsaya jira? Saboda in ma ba mu faɗa ba yau dole gobe za mu faɗa, in ba mu faɗa gobe dole sati mai zuwa ko shekara ɗaya. Ta ce ta yanzu dai gaskiya ya kamata a ce na yi tunani. Ya ce to ina zan zauna a cikin ofis, idan kin gama tunanin sai ki same ni a can. Sai Umar ya fita ya bar ta ita kaɗai a tsaye a cikin ɗakin tana ta tunane-tunane.
Saba safiya ta yi ana ta bubbuga ƙofa, amma bata ji ba. Ana ta bubbugawa can sai ta farka, sai ta fito. Sai ta ga antinta ce, ta ce, "A anti," ta yi farin ciki ta rungume ta. Ta ce, "Anti, dama kina nan?" Ta ce, "Eh ‘yata, amma ba ki da mutunci, gida na kan kwana, maimakon ki zo ki kwana a nan, shine kika zauna a nan." Ta ce, "A'a, haba anti, kar ki damu, a nan ɗin ma akwai guri mai kyau, akwai ɗaki a ciki wanda na kwana a ciki, ba wai a nan na kwana ba." Ta ce, "To shikenan, yanzu dai ga abin kari, mu je mu zauna ki karya." Zera ta je ta shirya, ta sako wata jar riga, ta mata kyau rigar sosai. Tana tsaye tana tunane-tunane, ta je ta dawo, ta kai, ta je ta dawo. Tana kwatanta yadda za ta je ta tunkari mahaifinta da wannan maganar. Tana cewa, "Baba, ina so mu zauna da kai. Baba, ina so mu tattauna da kai. Baba, tsawon shekaru da suka wuce na kasance ban taɓa maka ƙarya ba, amma a wannan karan sai gashi na maka ƙarya tsawon watanni. Baba, ina da aure." Amma sai ga Umar ya shigo cikin ɗakin, ya buɗe ƙofa a hankali, amma bata ji shigowarsa ba. Kawai sai ya ce, "Dalili za ki fara faɗa, ba wai ra'ayin kanki ba." Ta ce, "Ban san ta yaya zan je na tunkari mahaifina ba." Umar ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki samu ƙwarin gwiwa a koda yaushe, komai zai zo da sauƙi insha Allah." Ita kuma Saba suna zaune a cikin ofishin da take. Sai antinta ta ce, "'Yata, kin girma, yaya kike? Tsawon shekaru baki taɓa kawo mana ziyara ba sai yanzu." Ta ce, "Eh, ina wasu ayyuka ne da yawa, ina da burin sai na zagaye duniya ga baki ɗayanta." Sai ta ce, "A amma baki da hankali 'yata, ke da za ki zauna ki aure." Ta ce, "Ni gaskiya ba zan yi aure yanzu ba, ina da burika da yawa." Ta ce, "To wane irin kuma buri ne zai hana ki yin aure?" Ta ce, "Idan na yi aure zan dawo shikenan, kullum ni ce kula da gida, aikace-aikacen gida, sannan renon yara. Na fi so sai na gama cika burika na sannan ne aure." Ta ce, "To shikenan, amma dai ki sani ko yau ko gobe aure dai dole ne a gare ki, tunda ke mace ce." Sannan suka fito za ta tafi, sai ga wani mutumi nan, wani ɗan tsiyot, ɗan ƙurut, ɗan ƙaramin mutum a laɓe a kan kwana yana hangen Saba. Ba abin da ya ce, kawai sai ya juya ya koma ya shiga cikin motarsa ya tafi. Anti Jibril suna zaune tare da ita da Aishe a cikin falo. Aishe ta riƙe kofin shayi a hannunta tana ta jujjuyawa, tana ta tunane-tunane, ta yi shiru. Sai Jibril ta ce mata, "'Yata, kin ga sakamakon abin da Alif ta aikata ko?" Tana faɗa mata haka kawai sai ga kiran waya nan ya shigo cikin waya. Aishe ta ce, "La, mama ta ce ta kira." Ta ɗaga waya cikin farin ciki ta ce, "Hello mama, ya kike, ya mai jiki?" Ta ce, "A'a, me yake faruwa?" Ce, "To shikenan, ina jiran kiranki." Bayan ta ajiye wayar ranta a ɓace, sai Jibril ta ce mata, "'Yata, me yake faruwa?" Aishe ta ce, "Alif ce ta rasa tunaninta gaba ɗaya, yanzu haka likita ne ke kiran mamata, ta ce za ta kira ni daga baya." Ta ce ta shikenan, Allah ya ba ta lafiya, ki kwantar da hankalinki. Ta ce ta shikenan, suka zo suka zauna. Suna zaune sai ga Umar nan ya shigo ya ce, "Ina Zera?" Sai Aisha ta yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ran da yake cikin ranta, ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Zera tana cikin ɗaki." Umar ya je ya same ta ya ce, "Har yanzu ba ki gama tunanin ba?" Zera ta ce, "Har yanzu dai ban gama yanke shawara ba, amma mu je kawai." Umar ya tsaya ya dafa kafaɗar Zera ya ce, "Kada ki manta, a koda yaushe ina tare da ke, Daga yau har zuwa abada, har gaban abada. Zira ta ce, "Shikenan, na gode, kuma na yi farin ciki da jin haka, kuma ka ƙara min ƙwarin gwiwa da wannan kalaman naka." Suna tsaye sai ga Aisha nan ta shigo cikin ɗakin, ta ce, "Yaya, ina so ne magana da kai." Ya ce, "Shikenan Aisha, shigo, me yake faruwa?" Sai ta ce, "Alef." Ya ce, "Dakata, ba na son na ji wannan magana, ba na so na ƙara jin wata magana ko kaɗan akan Alef." Ta ce, "Yaya mamata?" Ya ce, "Me ya faru da mama?" Ya ce, "A'a, tana nan ƙalau, amma dai yadda take ɗawainiya da Alef gaskiya ya nuna cewa ba lallai ta dawo gidan nan ba." Sai ya ce, "Me yasa?" Ya ce, "Alef an kai ta asibitin mahaukata, kuma mamata ta ce ba za ta taɓa zuwa gidan nan ba har sai ta tabbatar Alef ta warke." To jama'a, wannan shine ɓangaren farko a wannan shiri namu na wannan sati. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu, kuma in Allah da jibi za mu kawo muku ci gaban wannan shiri. Mun gode.